Mun je zanga-zanga ya kai sau biyar. Yanzu ma muna shirya wani zanga-zangan, za mu sake koma Abuja. In ya so ma a mutu har liman.
Yasa ka ce haka?
Eh, idan mun je, mun je kenan.
In kuka yi fita misali zanga-zangar, ba kwa samun abin da kuke
Ba ma samu. Da muna sa ma da ban suka ci gaba da wannan hayaniyan nan ba. Za su sai su yi mana daɗin baki, kasan 'yan siyasa ne. Za su yi mana daɗin baki, kuje za mu kaza, za mu kaza, abin nan kuma dan lokaci kaza. Kamar na ƙarshe nan sun ba mu sati 2. Yau an shiga sati. Kuna tare da ASP Sa'idu Garba mai ritaya, sakataren ƙungiyar tsofin 'yan sanda ta ƙasa reshen Kano. To, an yi taro, taron da ba mu muka nemi a yi zama taron ba. PenCom ne, DG PenCom, director na PenCom, ita ta nemi cewa a zo a yi zauna mu fahimci juna. Za a yi zama ne na arewacin Najeriya wanda ake kira six geopolitical zones. Za ta bi kowane zone, za ta zauna ta zo. To, mu a nan Western Zone, abin da ya kama daga Kebbi State har abin da ya tafi har Adamawa, sun zo mu yi zaman nan yau. To, zaman da muka yi, mu a ganin mu ya yi daɗi, amma bai da ma'ana.
Nisa.
Da dalili kuwa, abin da su suke so ba shi muke so ba. Su suke so mu cewa mu ci gaba da zama a ƙarƙashin PenCom. Mu kuma ba ma so mu ci gaba da zama a ƙarƙashin PenCom. Muna buƙata a kirkiro mana pension board, Nigeria Police Pension Board, sannan a cire kowane retiree ya koma ƙarƙashin wancan board, kamar yadda aka yi wa sojoji da DSS. Wannan contributory pension scheme, mu a ganin mu halaka ce. Ni na gwammaci ma gara ciwon COVID-19 akan wannan contributory pension scheme. Yawwa, domin COVID-19 yana kama mutane ɗaya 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 ne kuma ana warkewa. To amma namu wannan dukkan mu, in dai kai ritaya police ne wanda ya ritaya bayan 2004, kowa yana ciki. Kaga kenan gaba ɗaya duka kasa suna, duka mu muna ciki, kuma ba na fita. Kaga kenan gara COVID-19 kana warkewa. Shi ne ya sa muka dinga rubuce-rubuce, muna so a cire mu daga wannan contributory pension scheme, a mai da mu defined benefit scheme inda yan uwanmu suke. Domin akwai wanda suka ritaya kafin 2004, suna ƙarƙashin defined benefit scheme, ana biyan su pension nasu, wanda pension nasu yana da kyau. Amma mu a nan ana ba mu ne, ana dan ba mu ruwa ne ka dan sha kar ka mutu. Ba baka abinci ka ci ba, ma za a baka dan ruwa ka dan jika hancinka kar ka mutu. Shi ake mana. Domin lokacin da muka ritaya, maimakon a ba mu gratuity namu full, sai aka kasa gratuity namu kashi huɗu, sai aka ba mu kashi ɗaya. Kashi uku yana hannunsu, suna kasuwanci da shi, suna samun riba, suna hawan mota masu tsada, suna zama a ƙarƙashin AC. Mu kuma mu masu kuɗi kuma muna nan muna mutu a rana. Ƴaƴanmu mun kasa biya musu kuɗin makaranta, domin pension da ake baka bai taka karya karya ba, ba zai ce da kai a kwana 3 ba, pension da ake baka. Kamar ni a nan yanzu na bar aikin ɗan sanda da anini masu kyau guda biyu, bayan na shekara 5 da anini biyu na zama senior, har ana so ana zama zan tafi course na anini uku. Kamar da na ta ana bani 32,000 a wata. 32,000, ko lebura ka ba 32,000 ba zai ishe shi ba. Balantane ni masu iyali. Sun ziga ni sanda ina aiki suna bani albashi mai kyau. Da na zauna da kuma sai aka kasa albashin gida ko bakwai ne ko takwas ne, ana bani kashi ɗaya. Ba ka je kada ka mutu ba ne. A lokacin da muna amfani da amfani a wajen gwamnati, gwamnati tana biya mu albashi. Amma yanzu da ta gane cewa ba mu da amfani, sai ta juya mana baya.
To, ina kuke ganin matsalar take?
Matsalan na farko dai, matsalan wajen manyan mu ne, manyan 'yan sanda ba su da kirki. Su suke ziga ma cikin wannan.
Me yasa ka ce?
Abin da yasa na ce, idan mun sha rubutu muna kaiwa National Assembly, sai su kira mu mu je mu zauna. An yi public hearing ya kai so uku. Kullum suna ce IG namu ya rubuta cewa eh, ya yarda a cire mu, sai ya rubuta, sai ya ce sai ya ki rubutawa. Kaga kenan can an fara samu matsala kenan. Yau idan IG namu ya ce eh, a cire mu, za a cire mu. Sannan kuma ana da muka fara hayaniya, muna peaceful demonstration ɗin nan, sai abu ya je abin, sai aka zame su daga AIG, DIG, IG, sai aka cire su. Yanzu abin da ya kama da commissioner of police zuwa kasa, muna cikin wannan tsarin. Su kuma commissioner ne, ban san ko tsoron me suke ji ba, ba sa so mu haɗa kai, ba sa so su zo same mu mu haɗa kai da su, mu yi ƙoƙari mu kashe mahaukacin kare.
Kuna ta ƙoƙari dai kan samu buƙatu wa kanku haƙƙi.
Eh.
To, ya mahukunta suka yi suka kalli batun nan?
To, ma kamar National Assembly ko shugaban kasa?
Eh, shugaban kasa.
Shugaban kasa ai jire yake IG ya masa magana, kuma IG yake yi masa magana. Idan kana shugaba.
Me kuke ganin ya jawo hakan?
Son rai, son rai da son zuciya da munafurci da kwaɗayi. Wannan PenCom ɗin, ai dukkansu suna da ce, suna da wani abu a ciki, suna da kaso a cikin PenCom. PenCom na ba su kashi wani sun wani abu, wani dan taba kalashe. Amma haka ba, wallahi ba za su goyi bayan PenCom ba. Amma da dukkan suna goyi bayan PenCom, so suke mu ci gaba da zama haka. Su PenCom sun ka samu riba a cikin riban har da su. Akwai wani IG namu da ya rubuta cewa yana so a cire mu. Sai da aka yi takardar PenCom, sai PenCom suka kira shi, ce aka bashi national license, suka je suka kafa nasu. Su ma kamfanonika ne a ƙarƙashin PenCom ɗin. Ya sa na ce musu son rai, sun fi so kansu ne. Dama matsalar 'yan sanda a cikin 'yan sanda ne. Shugabanninmu ba sa so su kalli na baya, kuma mu na bayan kuma ba ma so kanmu.
Wani ƙoƙari kuke domin dai ku
To, shi ne ƙoƙarin kenan. Mun rubuta, mun je National Assembly, mun je public hearing so uku, mun je zanga-zanga ya kai so biyar. Yanzu ma muna shirya wani zanga-zangan, za mu sake koma Abuja, in ya so ma a mutu har liman.
Me yasa kace haka? Eh, ƙwarai.
Eh, idan mun je, mun je kenan.
In kuka yi fita misali zanga-zangar, ba kwa samun abin da kuke samu?
Ba ma samu. Da muna sa ma da ban ci gaba da wannan hayaniyar nan ba. Za su sai su yi mana daɗin baki, kasan 'yan siyasa ne. Za su yi mana daɗin baki, kuje za mu kaza, za mu kaza, abin nan kuma dan lokaci kaza. Kamar na ƙarshe nan sun ba mu sati 2. Yau an shiga sati wata na biyu. Ka gani? Sun ba mu sati 2 cewa za su yi mana komai abin nan. A sai washe gari suka tafi hutu. Ba za su dawo ba sai bayan wata 2. Eh, 'yan majalisa. Kaga su dukansu suna yaudarar mu ne.
To, yanzu a ƙarshe, menene saƙonku da matsayarku akan abin da kuke?
Eh. Matsayin mu dai na ɗaya dai a cire mu a contributory pension scheme, a kafa mana police pension board. Kaga ɗaya, muna kira ga shugaban kasa, in dai zai ji wannan saƙon nan namu, ba mu bukatan contributory pension scheme. Mu a kafa mana police pension board a ƙarƙashin defined benefit scheme, kamar yadda yan uwanmu da suka ritaya kafin 2004.
Saƙonka na ƙarshe.
Sako na ƙarshe, muna roko duk wanda ya ji wannan, din Allah taya mu addu'a. Wanda yana da dama ya yi magana a ji a saurare shi, ya yi magana ya sa baki. Wanda yana da wani kusa da shi wanda in ya gaya masa zai wani abu kai, ya gaya masa. Mu ban ɗaukewa kowa hula ba, kowa da kowa, in dai kai ɗan Najeriya ne, muna buƙatar addu'an ku, muna neman taimakon ku, a taimaka mana mu fita cikin wannan kangin.